Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Washe gari da safe suna karyawa da koko da kuli-kuli. Dukkaninsu sun yi shirin boko amma banda yar gogar. Daman jarabawar ta ta shiga JSS1 bata fito ba. Abba ya dube ta ya ce, "Sarayyatu, ke da Mardiya, malamin ku ya kira ni a waya ya ce ku je ku karɓo jarrabawar ku." Gabanta ne ya faɗi sosai domin ta tsani a ce wata makarantar za ta shiga yanzu. Ta ce, "Abba, na ci kuwa? Ki bari idan kin amso sai ki duba ko." Ranta ɓace ta miƙe da kofin kokonta ta shige ɗaki. Duka suka bi ta da kallo. Mardiya kuwa sai murna take yi jarrabawar ta fito domin ta ƙosa daman ta fara zuwa secondary school. Sarayya kuwa ba ita ta fito ba sai wajen ƙarfe 9:30, zuwa lokacin duk yaran gidan sun watse sun tafi makaranta. Hatta Sani da ke jami'a ya tafi, Yaya Salis ma ya wuce kasuwarsu tunda a shekarar ya kammala sakandare yana neman admission ne. Auwalu ma da ya fi ƙarfi a kasuwanci ya kama gabansa. Shi kam Rabi'u daman ba a lissafinsa, yana makarantar kwana, yanzu yake SS2 a can. Bata ga Mardiya ba, hakan na nuna mata cewa ta tafi karɓo jarrabawar tata. Ɗakin Innana ta leƙa ta iske ta tana cin ɗumamen tuwo. Da alama Abba ya fita tunda yanzu baya zuwa aiki sai gona, ya yi ritaya amma yana karɓar fanshansa. Sai ya mayar da hankalinsa kacokan ga noma, dama kuma tun baya shi ɗin babban manomi ne. Sai yanzu kika fito? Ai ina jin Mardiya ta kusa dawowa ita. Tura baki ta yi da cewa, "Wallahi na tsani jarrabawar nan Innana. Wai karatun nan dole ne?" Ba dole ba ne, amma yana da matuƙar muhimmanci. Baki ga yaran da ke zuwa makaranta da waɗanda ba sa zuwa akwai bambanci ba? Ƙarasawa Sarayya ta yi ciki tare da samun guri kusa da Innana ta zauna ta ce, "Ni wallahi Innana, da za ki dinga dafa min abinci ina miki talla, ai da yafi." Zaro ido Innana ta yi ta ce, "Rufa min asiri Sarayya, abinci wani irin talla kuma?" "A'a, ba da ni ba wallahi. Kin san halin abbanku baya son talla, karatu yake so ku yi, kuma bakin gwargwado bai rage mu da komai a gidan nan ba. Dan kayan miyan da nake sayarwa su kuka su kuɓewa da barkono da dawa da sauransu duk sun wadatar. Babu ruwana, ni kaina wallahi ba zan so ki zamo 'yar talla ba." Ran Sarayya ya ɓaci sosai da jin furucin Innana. Miƙewa ta yi tana zumbura baki ta bar ɗakin. "Ba za ki ci ɗumamen ba?" Innana ta tambaye ta da ƙarfi. Tana ji ta yi mata banza ta ɗauki hijabinta ta yi waje. Ko da ta isa makarantar har classmates ɗinta sun gama karɓar jarrabawarsu. Sai da headmaster ɗin ya dinga yi mata faɗa sannan ya bata ya ɗaura da cewa, "Darajar mahaifinki kika ce har kika samu wannan, wallahi ba dan shi ba da sai kin ƙara maimaita aji, da ƙiƙiyar banza kawai." Tunda ta fito take zagin headmaster ɗin har ta iso gida bata daina ba, inda ta iske Mardiya tana ta murna ta ci makarantar kwana. Innana da Affa sun taya ta murna sosai, sosai Sarayya ta ji baƙin ciki a zuciyarta na samun makarantar kwana da Mardiya ta yi. Balle da ya ji Affa na cewa ita kuma ta samu makarantar jeka ka dawo da ke cikin garin Katsina ne. Su Kubra na dawowa Mardiya ta tare su da murnar ta tana sanar da su ta samu makarantar kwana. Ita da Kubra suka rungumi juna cike da farin ciki. "Gaskiya sista, na taya ki murna, kin samu abin da kike so." Kubra ta faɗa tana murna. "Bari kawai, Allah dai ya taimake mu ya ba mu sa'a a karatunmu. Amin ‘yar uwa." Sarai ta ja tsaki tare da komawa cikin ɗaki suka bi ta da kallo tare da taɓe baki irin ko a jikinsu ɗin nan. Ita dama Kubra dai take zuwa makarantar mata da maza ne je ka dawo. Sai dai ɓangaren maza daban na mata daban. Ita kuwa Safa da Marwa kawai take a ɗakin su tana jan tsaki, su take jin takaici na makarantar kwanan da Mardiya ta ci. Duk da bata sha'awar makarantar kwana, amma san bata so a ce Mardiya ta ci ba. Kuma yanda ta ga Affa da Innana na murna, ta san sun ba da goyon baya kenan akan zuwanta. Ta san ko ta zuga Innana aikin banza ta yi, tunda har Affa yana so, shi kan magana ɗaya yake baya sauya wata. Gauda da miyar taushe Innana ta yi da rana, su Kubra na ci cikin nishaɗi, amma Sarayya ta buga uban tagumi a tsakar gidan nan. Su kenan cin dawa da masara babu sauyi, ‘yar shinkafar nan ko taliya Abba baya saya musu, abin da ya noma kawai ake ci a gidan. Abin da take faɗa kenan a zuciyarta, ba don ranta ya so ba ta jawo robar da auta ta ajiye mata wanda Innana ta saka mata nata. Tun ɗazu yake ajiye sai yanzu ne ta jawo har ya fara hucewa. Da ƙyar ta iya cin guda biyu domin tunowa da ta yi an jima za su je gurin Sabitu saurayin Hindu, kuma alƙawarin gurasa ya yi mata wacce ita ce sana'arsa. Wani murmushi ne ya suɓuce mata da sauri ta miƙe tare da leƙa ɗakin Innana. Agogon bangonta ta kalla, 3 har ta kusa.
Da murna ta ƙara sarariyar tsakar gidan ta wanke hannu, ko mayar da ragowar gauran da ta rage kicin bata yi ba. Ta figi hijabi ta yi waje, da yake su kaɗai 'yan matan gidan ne a tsakar gidan. Mardiya ta ce, "Ni kam yawon nan na Sarayya na bani takaici wallahi. A ce innana tana ganin abin da ke faruwa amma ta kasa ɗaukar mataki, shi fa ba kasafai yake wuni a gida ba." Kubra ta sauke numfashi kafin ta ɗora da cewa, "Ai fa Sarayya sai addu'a, innana kamar tana tsoronta." Ran Mardiya ya kuma kai ƙololuwa wajen ɓaci, magana ma kasa ci gaba ta yi, domin san ba ta ƙaunar wannan mummunan halin na 'yar uwar tasu. Ita kuma ba kanwar lasa ba ce balle a bata shawara, ba ta ganin kowa da gashi, musamman ma Mardiya. Kai tsaye Sarayya gurin tallar Hindi ta nufa, ta ci sa'a ta kusa sayar da abincin saura kaɗan. Hindi tana ganin Sarayya ta saki dariya, "Shegiya ƙawata, na san dama za ki zo. To me zai hana kuwa? Ai gurasar Sabitu ƙarshe ce, dole ne in zo. Kin ga kuwa yanzu Lawan ya bar gurin nan babu rabon ku gaisa." Nan fa Sarayya ta fara dube-dube har da miƙewa tana ƙara hango hanya. "Gaskiya na ji takaici, na so ganin Lawan ɗin nan. Kar ki damu ƙawata, wata rana za ku haɗu in dai kina zuwa nan. Yanzu ba ragowar abincin almajirai zan raba wa in tafi kawai." Sarayya ta ce, "To ga almajirar farko, zuba min nima ni dangwali arziki." Babu musu Hindu ta zuba wa Sarayya shinkafa da wake da miya har da nama yanka biyu. Tana ci tana santi ta ce, "Yau inna na gauda ta yi mana, wallahi kamar na san zan kwashi garaɓasa ban wani ci ba. Kai ai kuwa gauda abin marmari ne, ni kan ban cika son sa ba, ko dan ana yawan yi mana shine oho." Miƙewa Hindi ta yi ta fara kiran almajirai, ai kuwa suka zo da gudu. Mutum uku ta sakawa saboda abincin bai da yawa. Bayan Sarayya ta gama ci, Hindu ta baiwa mai shagon jikin inda take zama ajiyar kayanta, suka doshi unguwar su Sabitu. Da yake a ƙofar gida ne ɗakin su Sabitun yake, ko in ce shago. Dan ce rani ya zo garin suka kama shago su su uku, shi da abokanansa da suke sana'ar gurasa. Kasancewar ya san za su zo da wuri ya dawo kasuwa, shi kaɗai suka samu a ɗakin. A waje suka tsaya, don Hindu ta ce su shiga, amma Sarayya ta ce a'a, mu da za mu karɓi saƙo, me zai kai mu shiga ciki, mu bari dai ya fito idan mun yi sallama. Haka kam suka doka sallama, ita kam Hindu tura kai ta yi ciki domin ba yau ta saba shiga shagon ba. Ganin su ne ya fito yana washe baki. "To menene na tsayawa a waje, ku shigo daga ciki mana." "Ai na ce mu shiga, ko abokanan ka nan sun san ni," amma Sarayya ta ki. "Haba ƙawarmu, ku shigo mana, sai ka ce zan sace ku." Haka kawai Sarayya ta ji gabanta ya faɗi, musamman da ta ga mutanen kan layi duk sun shige masallaci ana ƙoƙarin tayar da sallar la'asar. Hindu kuwa tunda ta ida magana ta yi ciki. Sarayya sai waige-waige take yi, ya sake washe baki da cewa, "Zo mu je ciki, ai ba cinye ki zan yi ba, idan ma na samu da abin ki zan barki, iyakaci na kwashi rabona." Ya ƙarashe maganar da lashe labbansa kamar wani tsohon maye. Ganin yadda yake haɗa jikinsa da nata babu shiri ta antaya cikin shagon. Dariya Sabitu ya yi tare tafa hannu. Ya duba gabas da yamma babu kowa, duk an shiga sallah. Da sauri ya antaya shagon tare da rufe ƙofar har da sanya sakata. "Kin shigo kenan, ai na ɗauka a wajen zaki ta tsayuwa," Hindu ta faɗa ko a jikinta, ganin shigowar Sarayya. Tana zaune bakin wata yamutsatsiyar katifa wacce ta ji jiki, duk yadin jikinta ya gama fita a hayyacinsa. Kallon ɗakin Sarayya take yi a ranta tana ayyana wannan ake kira gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta, domin duk yadda Samardiya ke kira rashin tsaftarta, ashe akwai iyayen gidanta. Shigowar Sabitu da sanya sakatarsa ne ya saka ta saurin zama kusa da Hindu tana sauke numfashi, domin ɗakin gaba ɗaya warin jikin maza yake irin na ciranin nan. "Wallahi Hindu ya kamata da ki wayar da ƙawar nan taki, sam tana abu kamar wata 'yar ƙauye." Gyaɗa kai Hindu ta yi da cewa, "Ai yanzu na gama yi mata tsiya sai ka ce wasu baƙi. Ai abin da ni ma na gani kenan, yanzu mun riga da mun zamo ɗaya." Farantin gurasarsa ya zamo tare da ciro ledar da ya zuba musu gurasar ya miƙa wa Sarayya. "Yau dai ga alƙawarinki, na huta gori na kullum." Tana murmushin yaƙe ta ce, "Na gode Sabitu." "Haba ai babu komai, kin fi haka a gurina." Da sauri ta miƙe tana duban Hindu da cewa, "Tashi mu tafi." "Haba Sarayya, kamar ana figar naman kutun yanzu?" Sabitu ya tambaya fuskarsa ba walwala. "Ni ma dai haka na gani, tunda babu kowa, ai kya bari ko gurasa ce mu ci a nan ko? Kin fi so muna hanya muna ciye-ciye?" Cewar Hindu tare da jawo hannun Sarayya ta koma ta zauna. Ita dai ba sabawa ta yi ba, duk sai ta ji ta ɗarare. Tun warin ɗakin na dukanta har ta daina jinsa sai sama-sama. Hindu kuwa gurasar ta buɗe wacce ta ji ƙuli-ƙuli, ga albasa, tattasai da kokomba duk an yanka a ciki har da kabeji.
Ganin gurasarsa ya saka Surayya murmusawa tare da fara ɗauka tana kai bakinta. Haka suka dinga ci ita da Hindu, sai santi suke wa Sabitu, wanda tuni ya dawo kusa da su, hannunsa a hijabin Hindu. Sam Surayya bata lura da hakan ba, sai daga baya sun kusa cinye gurasar, gabanta ne ya faɗi ganin abin da Sabitu ke wa Hindu, ita kuwa ko a jikinta. Cire hannun yayi yana limshe wa Surayya ido, wacce ta yi saurin yin ƙasa da kanta. ₦20 ya ba wa Hindu ya ce ta je waje akwai kanti ta karɓo musu ruwan leda guda huɗu. Babu musu ta karɓa, shi kuma ya buɗe mata ƙofar. Tana fita ya dawo kusa da Surayya tare da riƙe hannayenta. Ita kam nan take jikinta ya fara rawa, abin da ba a taɓa yi mata ba kenan. Idan tana taya Hindu talla, maza na kama hannunta, amma saboda cikin jama'a ne ba ta mai da hakan wani abu. Yau kam da take daga ita sai Sabitu, kuma yadda suka kusanta da juna da riƙon da ya yi mata sai jikinta ya ɗauki ɓari. Tana ƙoƙarin fincike hannun ya ƙara damƙewa da ƙarfi. Wai ke Surayya kina abu kamar wata 'yar ƙauye. Shi yasa na ce ki zo ke kaɗai domin mu yi wani abu da muke yi da Hindu, kuma kuɗi zan baki idan kika saki jikinki, amma kina abu sai ka ce wata ke dahuma. Jin furcin Sabitu ya ƙara girgiza ƙwaƙwalwar Surayya, ta zuba masa idanu cike da tunanin wani abu ne yake wa Hindu har yake bata kuɗi. Bata da amsar hakan yasa ta dawo da nutsuwarta, jin ya ci gaba da cewa yau dai kin katse mana jin daɗi, amma ina so ki yi tunani idan kin koma gida, daga baya idan mun haɗu sai ki faɗa min hukuncin da kika yanke. Zan dinga baki kuɗi fiye da yadda nake bawa Hindu idan kika bani haɗin kai. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofa yayi saurin kai hannunsa jikin Surayya. Ita kuwa nan da nan ƙirjinta ya hau bugawa, ya miƙe tare da nufar ƙofar ya buɗe. Hindu ce ta shigo hannunta ɗauke da ruwa guda huɗu, karɓar biyu yayi, ta miƙa wa Surayya ɗaya, tana karɓa kuwa ta miƙe. Ni dai Hindu tafiya zan yi, kin ga akwai Islamiyya yau. Duk da ba zuwa take ba, amma a tunaninta wannan ce kawai mafitar da za ta faɗa wa Hindu, shi ma Sabitu ya yarda su tafi. Hindu ta ce, dama yanzu za mu wuce saboda ni ma yamma ta yi, na san inda tana can tana tunanin ko ban siyar ba ne. 200 ya ba wa Surayya, haka ita ma Hindu ya bata 200. Godiya suka yi masa sannan ya raka su har bakin hanya suka gangara. Surayya ta dubi Hindu ta ce, amma Sabitin nan ɗan iska ne Hindu, kuma a haka har kike soyayya da shi, gaskiya Malam Nura na ba haka yake ba. Taɓe baki Hindu ta yi ta ce, ni dai babu ruwanki da cewa Sabitu ɗan iska, shi ma Malam Nuran bai samu ba ne da kin ga halinsa. A'a Hindu, wallahi Nura na ba ɗan iska ba ne, shi da aure yake so na, amma na lura Sabitu ɓata miki rayuwa kawai yake so yayi. To ko ma menene ai ni ce dai yake so ba ke ba ko, don haka naki ido ne, ko me Sabitu ke so a guri na zan bashi tunda shi ma yana bani, kuma tun kafin na haɗu da Alhaji Lawan yake min hidima, kuma aure na ya ce zai yi, duk da dai yanzu Lawan na fi so a kansa, amma ba zan iya yada Sabitu ba. Ganin Hindu ba za ta fahimce ta ba yasa ta rabu da ita, amma tabbas ta yarda Sabitu ɗan iska ne, tunda har ya dinga saka hannu a hijabin Hindu kuma ya riɗe bai cire ba. Abin da ya yi mata ma kasa faɗa wa Hindun ta yi, don yadda ta kasa fahimtar ta a maganar da suke yi ne yasa ta fasa sanar da ita. Bayan ta ɗauki kayanta sai da Surayya ta raka ta har gida, sannan ta wuce unguwar su Malam Nura. Bata iske shi a ƙofar gida ba inda ya saba zama. Hakan yasa ta faɗa cikin gidan nasu ko sallama babu. Baba na zaune tana iza wutar kara da tukunyar tuwanta ke kai. Yayin da Zulahatu ƙanwar Nura ta uku wacce za su zo sa'a ɗaya da Surayya tana zaune a gefenta tana tankaɗen garin dawa wanda ke cikin ƙaramin buhu. Ganin mutum ya faɗo babu sallama har sun tsorata. Ganin Surayya ce kuwa sai Zulahatu ta saka tsaki domin sosai ta san Surayya bokonsa ɗaya kuma aji guda kafin a cire ta a mayar da ita wata. Babu cikin faɗa ta ɗaga murya ta ce, me zan gani haka mutum ko aljan, wannan wace ballagazar ce ta shigo wa mutane gida babu sallama. Da yake Baba Ramatu mahaifiyarsu Malam Nura irin tsofaffin matan nan ce masu faɗa da hargagi sosai. Baka shiga sabgar ta ba ma ta tanka, balle kuma a ce ka shiga gonarta. San ba ta da haƙuri, ko kishiyarta in na tsayi ba, ba ƙaramin haƙuri ta yi da ita ba har zuwa mutuwarta. Haka yaran tsayi ba sun sha matuƙar wahala a gurinta har yanzu da suka girma ba ta raga musu ba. Tura baki Surayya ta yi cike da rashin kunya ta ce, Malam Nura na nan? Jin wanda yarinya ta tambaya ya sa Baba saurin miƙewa domin bata gane Surayyan ba, tana da matsalar idanu kaɗan. Nura, kika ce Nura kike nema? Wace ce ke? Zulaihat ta ce, Baba, Surayya ce fa, yarinyar da nake baki labari yayi Nura ya liƙewa. Ai da sauri Baba ta murza idanunta cikin faɗa ta ce, ke kundin ubanki, bayan liƙe wa ɗana da kika yi a waje shine kuma har gida zaki biyo shi? To ni ban haifi ɗan iska irin ki ba. Maza ki fice kafin na kira Muttaka ya ci ubanki a gurin nan. Shi ma Nuran aina masa faɗa ya kiyaye ki, ‘yar ƙanwata Nafisa zai aura.
Ke kam ina kika tafasa balle maganar da huwa? Ina ce Zulaihat kin ce ‘'yar ajin ku ce a boko ko? Ta ƙara shaida tambayar Zulaiha da ke tankaɗe tana aika wa Sarayya harara domin sosai ta tsani Sarayya, ba sa shiri da ita ko kaɗan. Eh baba, ajin mu guda. Zulaihat ta amsa wa baba da sauri. Kama gaban ki ki bar gidan nan, ‘'yar ƙananan mutane. An ce min fa kwararo kwararo lungu lungu haka kike yawo. Wa zai haɗa zuri'a da ƙafar kare irinki? Wallahi ko da kin isa aure ba zan bari Nura ɗana ya auri mace irinki ba. Mu haɗa iri da bala'i. Sosai duk Sarayya ta gama shaƙa da maganganun baba, hatta wanda Zulaiha ta yi. Kallon baba take yi ko kiftawa babu, kamar za ta yi mata duka. Baba da ke ƙara buɗe idanu ta ce, kurwata kur wallahi, idan ma ke mai ya ce nama na ɗaci gare shi, na fi ƙarfinki, na buga da dubinki ma sun bar ni, balle ke ƙaramar alhaki mara kunya. Sarayya ƙarasowa ta yi gaban baba, sai ta zo saitinta ta juya ɗuwawu tare da sakin wata shegiyar tusa. Da sauri baba ta toshe hanci, yayin da Zulahatu ta miƙe ta nufi kwatar gidan tana kakarin amai. Yau na shiga uku nera mututu, wannan wace irin fitinanniyar yarinya ce haka? A haka zan bari ɗana ya aure ki? To ba da ni ba gaɗa a kabari. Maza ki fitar min a gida muguwa. Ai ke ma ba gidanki ba ne, na baban su Malam Nura ne. Cewar Sarayya cike da rashin kunya. Tusar da ta yi kuwa ko a jikinta. Ina ce dai baki da gado a gidan. Dan ni kam ko ba ni da gadonsa, ai 'ya'yana sun isa su cinye gidan. Balle ko yanzu malam ya faɗi ya mutu har da ni a rabon gado. Sarayya bata tanka mata ba, ta kalli Zulaiha da ta dawo tana mayar da numfashi ta ce, ke kuma Zulaihatu, wallahi za mu haɗu a hanya ne. Sai na miki ɗan karan bugun tsiya, bar ganin kina gaban innarki. Wallahi ko a nan kika kuma yi min kankara sai na miki na itace. Dan ban raina allura ita ma ƙarfe ce. Yau na shiga uku ne Ramatu. Ke dan ubanki zo ki fitar min a gida. Hanyar waje Sarayya ta yi, sai ta kai ƙofa ta kalli baba da ita ma take kallo ta ce, kuma ko kin ki ko kin so sai na auri Malam Nura ya dawo ƙasa na. Tana faɗa ta ruga a guje yayin da baba ta riƙe haɓa cike da tashin hankali ta ce, wai ni kam Ramatu ina Nura ya yi min wannan sheɗaniyar yarinyar? Ai kuwa za ta gane ni ce na haifi Nura ba wata shegiya ce ta haifa min shi ba. Yarinya ƙarama tun yanzu kina wannan tsiyatakun, ina kuma da kin riƙa. To ba da Ramatu za a ƙulla wannan ƙullalliyar ba. Haka baba ta ci gaba da aikin tuwonta tana faɗa. Zulaihat na ƙara zuga ta akan ko da wasa kar ta bari Nura ya ce Sarayya zai aura. Dan ba gamin kifi da kaska, idan ba haka ba mallake musu ɗan uwa za ta yi. Nan take ƙara sanar da ita irin gantalin da take yi a cikin gari. Nan fa baba ta ɗaura ɗamarar yaƙi da dukkan wani wanda zai kawo mata tarnaƙi. Ina ma za ta yarda ta haɗa jini da wannan yarinyar? Sam sam ba ta ƙaunar ta ko kaɗan. Ta yi ƙwafa tare da furta, Allah ya dawo da Nura gida lafiya. Shi ma sai ya faɗa min dalilinsa na kula wannan yarinyar. Tana aiki tana ƙwafa domin sosai zuwan na Surayya ya ɓata mata rai. Ƙarƙashin zuciyarta take jin tsanar yarinyar. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.